إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci ko rana ta Talata. Yau muna 9 ga watan Rabiul Akhir, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan 12 shekara ta 2024. Kamar yadda muka alkawarta, za mu samu wani littafi da za mu karanta tare da ku 'yan uwa mata a wannan masallaci. Sunan masallaci Abubakar Siddiq ko? Masallaci mai sunan babban sahabi Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da ke nan Ghana Road a unguwar Malali a cikin jihar Kaduna. Cikin taimakon Allah Maɗaukakin Sarki, yau shi ke alamta ɗaya ga ranar wannan daura da za mu fara tare da ku. Kuma littafin da za mu karanta shine Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitab was Sunna, tarbiyyan yara a bisa hasken Alƙur'ani da shiryarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da farko, hanzari ba gudu ba, abin da ya haifar da jinkirinmu, Allah ya yafe mun kuma ya yafe muku. Na ba ku lokaci ba mai tsayi ba, wannan shine ta ɓangare na. Hakan kuma ya bayu ne sakamakon tattaunawa da muka yi da ɗalibai maza da muke majalisi da tafiye-tafiye masu yawa da suke gabana. Sai na ga a maimakon a tsawaita lokaci ko a rasa, to gara na baku a cikin ido a yi tsawuriya. To lokacin da na bakun ku kuma sai ce ku tuntuɓe ni in kun tsai da ranan, saboda in sani in ba zai samu sai in tsallaka da shi bayan na gama tafiye-tafiye na. To amma dai kuma sai Allah ya sa kuka yi rauni, dukkan mu yan adam ne gajiyayyu, Allah ya fe mana. Lokacin Allah shine mafi alkhairin lokaci, da haka babu matsala akan haka. A za mu yi wannan karatun insha Allahu ta'ala, za mu kamanta yin sa a kwanaki 3. Idan mun ga lokacin ba zai ba mu goyon baya ba, za mu ƙara tsallakawa da shi zuwa wasu kwanakin. Amma da insha Allahu a yau za mu ɗauki yau Talata, za mu ɗauki Laraba, za mu ɗauki Alhamis. In mun ga da sararin Juma'a, za mu san inda za mu sa a Juma'a, ran Alhamis sai mu sanar. Amma in babu, sai mu faɗi lokaci na gaba ranar Alhamis ɗin insha Allah. Karatun da za mu yi karatu ne tsaka-tsakiya, tunda daura ce ba majalisi ba. Karatu ne wanda ba za mu yi sauri yadda za a kasa fahimta ba, ba kuma za mu yi jan kafa yadda karatun zai tsayi ba. Da haka dai za mu tafi tsaka-tsaki ne, kamar yadda Allah ya zaɓe mu ummatan wusta. Sannan na biyu, muhimmancin zaɓen wannan littafin, a sunan shi ba za ka yi tsammanin abin da ke cikinsa shi yake cikinsa ba. A sunan an ce tarbiyyan yara a bisa hasken Alkur'ani da Sunna, sai ka ɗauka an yi ne don a tarbiyyanci yara. Tabbas da yara za ka ji ana magana a ciki, amma in ka karanta za ka san dukkanmu, musamman 'yan Najeriya, duk mu ne waɗannan yara. Saboda mu ba mu ma samu abin da ake so a samu a wannan littafin ba, mafi yawan abubuwan. Saboda haka littafin kawai zai ma ne ma'anan sunansa tarbiyya a bisa hasken Alkur'ani da Sunna. Batun yara ya tashi, ina fata mun gane. Saboda za ku ga abubuwan da tabbas ma mu wasu abin mun fi yaran bukatansu. Allah kuma ya taimake mu. Abin da nake roƙo, Allah maɗaukin sarki ya ba mu tsarkin niyya a cikin abin da za mu karanta. Na biyu kuma, Allah ya ba mu azancin bayanin da za mu yi a fahimta, kuma ya azurta mu aiki da abin da za mu je. Sannan ina fata za ku yi ƙoƙari a samu littafan kafin kwanakin su ƙare, don na ga ƙarancinsu a hannunku. Babu gayi nan, akwai ga mamana nan da shi, mamata ta kaina kuma mai sunan mahaifiyata. Ke ma mamata ce, amma kin ga ita tudu biyu ta ci, sunansu ɗaya da mahaifiyata. To so da to shi kenan, tunda haka ne bari mu yi muƙaddima yau, bari mu gabatarwa ko insha Allahu zuwa gobe sai ƙoƙari ku samu. Na zaɓa muku wannan littafin, daga cikin dalilai shine ana samun shi a kasuwa.
Ana samun shi a kasuwa, akwai shi kuma ba shi da tsada sosai. Yana daga cikin abin da na duba wurin zaɓen littafin, kasanto ana samun shi. Ku zo mu je. Sunan littafi kamar yadda na faɗa, Tarbiyatul Aulad, tarbiyyan yara, fi dau'il kitab, a bisa hasken Alƙur'ani. Alkitab ma'anansa Alƙur'an. Allah ta'ala ce: "Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitab wa lam yaj'al lahu iwaja." Was sunna, da kuma sunna. Sunna matakin farko ana nufin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kalman sunna ta shafi hatta ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta shafi abun da aka yi a gaban shi bai hana ba, shi ma sunna ne. Ina fata mun gane. To da haka abin da za mu koya a nan, ko dai wanda Ƙur'ani ya faɗa, ko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikace, ko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi a gabansa bai hana ba. Wannan kuma shine gayan shari'a da ɗan adam zai samu. Da Allah ya ce: "Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin." Duk wanda ya rayu a bisa hasken Alqur'ani da sunna, to ya rabauta. Allah ka sanya mu a cikin su. Malam ya buɗe ya ce: "Bismillahir rahmanir rahim", da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ma'ana ina neman albarka da ambatan sunan Allah a farkon wannan littafi. Ar-Rahman, wanda yake da gamsasshiyar rahaman da yake yin ta hagga waɗanda ba musulmi ba. Kafirai suna samun ruwan sama, suna ci daga tsirrai, suna ci daga dabbobi, shine ma'anan Ar-Rahman, wanda yake ba da rahama har ga wanda yake ba musulmi ba. Ar-Rahim, mai jin kai, keɓantaccen jin kai wanda ya ware ga muminai a ranar alkiyama, shine ma'anan Ar-Rahim. Wannan buɗe wanda ya Bismillahir Rahmanir Rahim, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake buɗe saƙonninsa in zai aika ma mutane, in zai aika da wasiƙa da ɗan saƙo ko jakada, yana buɗewa ne da Bismillahir Rahmanir Rahim. Don haka wannan abin da malamin shirya ne, ya koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai ce: "Alhamdulillahi wahdahu", godiya ta tabbata ga Allah shi shi kadai. Sai dai malamin da ke wannan maganan ba shine malamin da ya wallafa littafin ba. Na kuskure ma ban faɗi sunan mawallafin littafin ba. Mawallafin littafin shine Abdulsalam bin Abdullah As-Sulaiman. Abdulsalam bin Abdullahi As-Sulaiman malami ne ɗan ƙasar Saudiya. Idan ka ji malami ya fito daga Saudiya galibi, to bai da matsala kwata-kwata ta tauhidi da duk wani abu. Saboda duk littafan da suke fitowa daga Saudiya littafai ne da ake kula da kaɗaita Allah da shiryan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin su. Wannan mukaddimar da nake karanta ta farko ta babban malami ne a Sheikh Al-Alim Ar-Rabbani, wato Salih bin Fauzan Al-Fauzan. Salih Al-Fauzan shi har yanzu yana raye, rahmatullahi hafizahullahu ta'ala. Yana nan a raye, yana daga cikin sauran manyan jigajigan malaman sunna da suka rage a duniya a yanzu suke raye. Saboda dattijo ne sosai, shekarunsa sun ja, sa'an su Sheikh Abdulaziz ibn Baz ne da su Malam Salih bin Al-Uthaymin, dukansu sun yi tarayya, sun yi rayuwa tare da shi. Amma shi Allah ya mai tsawon rai, su sun rasu 99 2000, shekara 25 26 baya. Amma shi har yanzu yana nan a raye. Yana cikin malaman da a yanzu duk abin da ya shafi tauhidi na duniya gaba ɗaya ana rusuna mishi a kansa. A wanda suka bayyana dai a manyan malaman duniya wanda suka bayyana, saboda Allah shi ya san iya bayinsa da ya ɓoye. Amma wanda duniya ta san su ta yarda limamai ne a ilimi da tsoron Allah da abin nan, to Malam Fauzan yana ciki, har yanzu yana ƙasan Saudiya. Allah ya saka masa da alkhairi. To shine yake bayani game da littafin da shi Malam Abdulsalam ya rubuta. Bayanin sa ne ana ya ce: "Alhamdulillahi wahdahu", godiya ta tabbata ga Allah shi kadai. "Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin", tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa alihi, da alayensa, ma'ana iyalansa da danginsa. Mun gane ko? Wa ba'du, mala ya ce bayan haka, faqad ittala'tu ala mu'allif Sheikh Abdulsalam bin Abdullah As-Sulaiman. Faqad ittala'tu, haƙiƙa na leƙa. Ittala'a shine kaman ka leƙa abu haka, ko ka ɗan ɗage ka hango wani abu. To amma abin da yake nufi a nan shine na karanta, qara'atu kenan. Ittala'tu ai bi ma'ana qara'atu. Bai tsaya ya bibbi ya ga tsarin yadda aka yi littafin. Yana daga cikin tarbiyya, in kai rubutu akwai malamin da ya fi ka, ka bashi ya duba, ka bashi ya duba ya baka shawarwari. Ko project zaka yi a makaranta sai an baka supervisor.
To shi ma ya sa Malam Fauzan ya zama shine kamar supervisor da zai dan reviewing wannan littafin ya ga yaya yayi ko bai yi ba, tunda shi duniya ta riga ta sallama cewa shi babba ne. To shine sai shi Malam Fauzan yake cewa na leƙa wannan littafi ala mu'allifin Sheikh, wannan littafi wallafan babban malami Abdulsalam bin Abdullah As-Sulaiman, shine sunan malamin da ya rubuta littafin. Yace huwa bi unwan, kuma littafin sannan da na leƙa na karanta na gani littafi ne wa huwa bi unwan, wanda ya sanya masa take da sunan Tarbiyatul Aulad, tarbiyyan yara, fi daw'il kitab, a cikin a bisa hasken Alqur'ani, was sunna, da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fawajadtuhu, da na duba littafin nan na tarar da littafin nashi, da na duba abin da ya rubuta na tarar da abin da ya rubuta mu'allifan, wani littafi ne wanda aka wallafa shi, mufidan, kuma ni na yadda littafi ne mai amfani, wa muhimman, kuma mai tsananin muhimmanci, fi mawdu'ihi, a babin da aka rubuta littafin a kansa. Ba fa Umar Shehu Zariya ke wannan magana ba, ƙaramin alhaki. Kun fahimci magana? Malami ne wanda duk duniya sun yarda da malintansa da imaninsa. Yake cewa wannan littafi da za mu karanta, ni Malam Bin Baz na yadda littafi ne mai amfani, mai muhimmanci a babin tarbiyya kenan, shine ma'ana fi mawdi'ihi. Faqad ajada, ya ce haƙiƙa malamin da ya rubuta littafin nan ya kyautata fihi, a cikinsa, wa afada, kuma tabbas ya amfana, ya kyautata tsarin da ya yi, kuma wannan littafi lallai ya amfanar idan an yi amfani da shi. Sai malai ce fajazakullahu khaira, Allah ya saka mai da alkhairi. Kun ga malaman Allah ba sa hasada. Kun fahimci magana? Bai sossoke shi ba, sai ya ce Allah ya saka mai da alkhairi. Me yasa? Saboda duk wanda ke sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske yana son duk wanda zai zo ya taimaki tafiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk aikin da ka kasa wani yayi, kar ka ji zafi, ka gode ma Allah, sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam tana cin nasara. Allah ka sa mu cikin wanda za su taimaka ma wannan addini. Wa nafa'a bima kataba, kuma ina roƙon Allah ya amfanar da abin da wannan malami ya rubuta. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad, tsira da amincin Allah sabbata ga annabinmu Muhammad, wa ala alihi, da alayansa, wa sahbihi, da sahabbansa. Katabahu, wanda ya rubuta wannan takaitaccen bayani, ko ga wani kankan da kai irin na bayin Allah, bai ce dakta ba, bai ce a sheikh ba, bai ce ustaz ba, sai ce Salih. Haka kawai kira sunansa da kansa, ya ce sunana Salih bin Fauzan al-Fauzan, dan Fauzan kuma dan Fauzan. Idan kana rayuwa a duniya, ka bari Allah ya ce kai ne, kakka damu sai ka nuna kai ne. In Allah ya ce kai ne, kawai ka yiwu. In Allah bai ce ba kai ba ne kuma, ba za ka iya kai kanka inda Allah bai kai ka ba. To wannan shi ma tarbiyyar ne, shi yasa na faro da shi tun daga nan, saboda zukatanmu su shirya ɗaukan saƙon. Udu, malamin da ya rubuta wannan littafin, udu wani yanki ne na hay'atu kibarul ulama, hay'a ta asalin wato organization na menene, manyan malamai, manyan malamai na duniya gaba ɗaya. Daga cikin waɗanda a Najeriya Allah ya ba su dama da martaban shiga cikin wannan a manyan malaman na duniya, akwai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama. Lokacin da yake raye, mu ma Allah ya tarfa mu Afirka nono, garin Afirka nono ya shiga cikinsu. Yana cikin manyan malaman da ake gayyatansu a tattauna matsalan duniya gaba ɗaya tare da su, su ba da fatawa, a ji ra'ayoyinsu, saboda sun gajiya, sun ga yau, suna da ilimi, kuma an ga alaman tsoron Allah tare da shi. Kafin mu shiga, bari in faɗa muku wani labari takaitacce wanda zai ƙara mana yin abu domin Allah. 2016, sarkin Makka na Saudiya ya raba kujeru wa wasu malamai a Afirka, mutane 60. Cikin taimakon Allah, ni ban san da aka yi ba, suna na ya fito a ciki, aka ce in zo in tafi. So da muka je garin Madina, da yake sarkin Makka ne ya aiko aka ba da kujerun, to an tsara ziyarce-ziyarce wanda ayyukan da gwamnatin Saudiya take yi a nuna ma du'at, malamai su gani. So mun je inda ake fassarar Alkur'ani a Madina, da inda ake buga Alkur'ani din, da hanyoyin da Ƙur'ani ke bi kafin ya fito. Duk mun je har injinan da ke buga wannan Ƙur'ani na Madina, ni din na gansu, na shi shiga da su Professor Salisu Shehu, su Professor Mansur Ibrahim Sokoto, su Malam Tajuddin na Abuja, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, Malam Suleiman na Sultan Bello, da Khalid Jama'atu Nasrul Islam, duk ana cikin tawagan, da wasu 'yan uwanmu Yarbawa na kudu, kudancin Najeriya. So abin da nake so ku ɗauka na darasi a ciki, sanda muka je Madina za a nuna mana tarjaman Alƙur'anai da aka yi, sai da gwamnan hukuman wurin ta ce duk wani ma'aikacin da ke wurin ya fita gaba ɗaya saboda baƙi za su shiga. Da aka shiga, suka je suna nuna mana ƙur'anin da aka fassara, wannan da Indonesia, wannan da Urdu, wannan da kaza. Da aka zo kan tarjaman Hausa, tarjaman Hausa, sai suka ɗauko suka ce, "Ku 'yan Afirka, ina 'yan Najeriya?" Muka ce ga. Sai suka ce wannan tarjaman Sheikh Abubakar Mahmud Jumi, haka suke cewa Jumi, shi ya fassara. To me nike so darasin, ga inda darasin yake. Suka ce an kawo mana fassarorin da aka ce Hausansu ya fi fita da kyau fiye da wanda shi ya yi, amma ba mu karɓe su ba saboda mun ga alaman shi ya fi alaman tsoron Allah, sai muka barna shi. Kun ji wannan? Zalika fadlullahi yutihi man yasha. To duk abin da za ku yi, ku tsarkake zuciya, ku yi domin Allah, ku yi don neman yardan Allah. In Allah ya zaɓe ka shi kenan, in ma bai zaɓa ba, in ka yi don shi ka ci nasara, ko ba a san ka a duniya ba. Allah ka sa mu gama lafiya. Ya rubuta wannan a 5 ga watan 4 1426. To ga maganan shi malam ɗin, mawallafin littafin, shine Sheikh Abdulsalam ko As-Sulaiman. Ya ce, "Bismillahir Rahmanir Rahim." Na fassara muku ma'anan Bismillahir Rahmanir Rahim, ba sai na maimaita ba. Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, in ji malam. Mu ma mun gode ma Allah da ya ba mu daman mu karanta mu ji. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tsira da amincin Allah sabbata ga manzon Allah, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Wa ba'du, ba kuma bayan haka. Amma malamai suna cewa abin da ya fi dacewa shine amma ba'du, mutum ya ce amma ba'du shine abin da yake sun ya fi dacewa. Laqad an'ama Allahu ala ibadihi ni'aman azima. Haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki an'ama, yayi ni'ima, ala ibadihi, akan bayinsa, ni'aman azima, ni'ima mai girma. Wannan gaskiya ne. Allah bai yi mu dabbobi ba, ga shin mun nan mutane masu hankali, kuma ya ce wa laqad karramna bani adama ko. To kuma bayan mutanen sai mu musulmai, musulman ko masu biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ni'ima ce da tafi kowace ni'ima girma. Wa min a'zami hadhihi ni'am, kuma daga cikin mafiya girman waɗannan ni'imomi da Allah ya ma bayinsa, ni'matul walad, akwai ni'iman haihuwa. Ni'iman Allah ya ba mutum haihuwa, wannan ni'ima ce babba. Ya Allah, wanda ba su da shi Allah ka ba su masu albarka, wanda suke da shi Allah ka shirya musu su amfanar su kuma su amfanar da iyaye da al'umma. Walad ɗin nan ya ce ba haihuwa kaɗai ba, as-salih, haihuwa na gari, saboda ba kowace haihuwa ba ce take da kuma rana. Akwai haihuwan da gara babu da ita, an fahimta ko? Wata haihuwan kuma jarabawa ce, sai dai a yi ta haƙuri. Allah ka ba mu mafita. Fa huwa amalun salihun. Don haka wannan yake sanyawa duk ɗa nagari idan aka haife shi, shi kansa ɗa nagarin aiki nagari ne liwalidaihi, ga iyayensa. Idan mutum ya haifi ɗa nagari, to wannan ɗa nagarin extension ne na rayuwarka, duk abin da yi ladan na zuwan maka. Kuma wani ni'iman Allah shine idan har ka yi iya ƙoƙarinka wurin tarbiyya sai hannu ya ƙwace, ba za a kama ka da wannan laifin nasa ba. Amma in nagari ne kuma kana da ladan shi. Kaga wannan rahama ce ita kanta mai zaman kanta. To shine sai malam ya ce fa huwa amal wali fi hayatihima, suna daga cikin wato aikinka a nan rayuwa. Ina ma'anan aikinka? An umurce su da su yi maka biyayya. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ko kana da ikon ka sa su, kana da ikon ka hana su wani abun, ba a ba su daman su yi ba sai da yardanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yardan Allah ma yana tare da yardan iyaye ne, saboda Allah ya halicce ka, su kuma su suka haife ka. Kaga karramawan su, karramawan Allah daga tashi sai tasu.
To shine sai malam anan yake cewa wannan yana daga cikin aikin mutum a rayuwarsa sanda yake raye, wa ba'da mamatihima, da bayan rasuwan iyayen ma, da abin da mutum yayi za a ba su lada ko bai musu addu'a ba. Sannan in ya zo kuma yayi musu aiki na musamman kamar sadaka, ana ba su ladan. Wani mutum ya zo ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyata ta rasu, zan iya yi mata sadaka ladan ya je mata? Manzo Allah sallallahu alaihi ce na'am, zaka iya mata, Allah ya bata lada. Har ya juya ya tafi, manzo Allah sallallahu alaihi kira shi ya ce alaika bi saqil ma, ka je ka shayar da ruwa, kai nufin Allah kai latan gare ta. Yace domin ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ban san sadakar da tafi falala da daraja a wurin Allah kamar sadaka da ruwa ba. Allahu akbar. To daga cikin hikima a yi maka shine kai ma ka yi. In kana so a yi maka, tuna ka je kai musu, ko suna raye ko sun mutu. Jama'a kuna ji? To shine sai ce kama akhbara bi dhalika annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan cewa da nayi da nagari aikin iyaye ne suna raye ko bayan mutuwansu, na faɗa ne kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akhbara, ya bada labari a bisa harshensa da baya faɗin son rai. Min hadithi Abi Huraira, a hadithin Abdurrahman ibn Sakhrin wanda muka sani da Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa idan mata bin Adam, idan ɗan Adam ya mutu, in qata amaluhu, ayyukansa gaba ɗaya sun yanke ya ku ƴan uwana, illa min thalathin, in banda abu uku. Komai ya tsaya, abu uku ne kaɗai za su yi saura. Wa zakara minha, a cikin abubuwa uku nan da za su yi saura za mu zo mu ji su a cikin karatu, shi yasa kawai sai ya yanke a nan. Ya ce a cikinsu akwai awwaladin salihin yad'u lahu, mutum ya mutu ya bar ɗa na gari wanda zai rinka yi masa addu'a. Allah ka ji kan iyayenmu da rahama. Walidhalika, mala yace sanadiyan wannan hadisi ne ya sanya kana ihtimamul anbiya, himmatuwan annabawa ya kasance, wasalihin, da mutanen kirki dukkan suna himmatuwa bizurriya, wurin ba da muhimmanci game da al'amarin zurriya, kabiran, himmatuwa mai girman gaske. Duk annabi bai sakaci da al'amarin zurriyansa wurin haihuwa da shiryansu. Lima ya tarattabu alaihim min alkhair al'azim, kuma suna himmatuwa ne wurin ganin sun ba zuriyarsu muhimmanci saboda lima ya tarattabu, abin da yake jerantuwa, alaihim, a kansu, min alkhair al'azim, na alkhairi mai girma. Dan sun san an samu zuriya ta gari, to za a samu al'umma ta gari, kuma za a samu sakamako na gari. Wa qad ahmala hadha al-amr kathirun minan nas. Mala yace to kuji, wa qad, kuma haƙiƙa, ahmala, sun yi sakaci, hadha al-amr, dangane da wannan al'amari na tarbiyya. Suwaye suka yi sakacin? Kathirun minan nas, yace da yawa daga cikin mutane, dan ma bai zo Najeriya ba kenan. Shi ba a Saudiya yake wannan magana. A Saudiya, duk wanda ya san Saudiya kuwa ya san har gwamnati tana ma mutane tarbiyya. Saboda a duniya kusan Saudiya ce za ka je ka ga mutum ya kira ɗan sanda, in ya zo ya ce me ya faru, sai ya ce wane ne ya zage ni. Zagi ba zagi, in ka zagi mutum zai ɗauko ɗan sanda, kuma ɗan sanda zai kama mutum kuma ya kai shi kotu. Me laifin? Ya zagi wane. To mu yanzu ba wanda ba a zagi, ba wanda ya fi ƙarfin zagi, ko ba haka ba ne? To ya ce wai an yi sakaci, in ji malamin fada ake taya shi tarbiyya. Allah ka shiryar da mu. Yanzu ina fata kun fahimci muhimmancin littafi a wurinmu. Yawwa, sai ya ce wa khassatan, ya ce sakacin ma musamman fi hazar zaman, a wannan zamani lokacin da muke rayuwa, ma kathratul almalhiyat, saboda tare da yawaituwan abubuwan da suke shagaltarwa, wa shawagil, da shagulgula. Mutum bai ma da lokaci, bai da lokaci. Akwai wani mutum da na sani, matarsa ta ɗauki juna biyu, tun cikin nan yana wata 3 ya tafi, ta haihu bai zo ba. Ɗan nan ya ce mace ce ta fara wayau, har sai da yarinyar nan ta kai kusan shekara 3 ta fara magana sannan mahaifin ya zo. Ran da ya zo gidan, yana shiga ɗaki, da ya shiga ɗaka, yarinyar ta yanka ihu, namiji ya shigo musu gida. Me kuke tsammanin ta rasa a rayuwa tsawon lokacin nan? Me ta rasa? In kai magana sai ya ce ina aika musu kuɗi duk wata fa 100,000 kaza.
Kuɗi ne ko da yaushe kuɗi ke maganin matsala? Ina, akwai abin da kulawa ne, akwai abin da presence ɗinka shine security iyalinka. Kawai ana jin motsinka, wani abun ba za a yi ba. Wani abun kuma shawara ne. Kai, mace tana buƙatan ka wani lokaci taimaka kuka, ka bata haƙuri, matsalarta na duniya ya fi mata komai a duniya. Wannan in ta shiga wani hali, ballantana ga rauni ga kuma nauyi. Ina fata mun fahimci wannan. To shine anan malam ya ce saboda shagulgula, duk shagalin da zaki shiga, duk shagalin da zaki ka shiga, kai ƙoƙari iyalanka suna da lokacinka, ki ƙoƙari mijinki da 'ya'yanki suna da lokacinki. Duk inda za a je a kawo. Zan faɗa muku matan abokinmu a garin nan saboda ku ɗauki darasi a rayuwarta. Ummi, Allah ka jigan Ummi da rahama, Allah ka gafarta ma Ummi, Allah ka sa kabarinta dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Mahaifinta babban mutum ne a garin nan, na faɗe shi wallahi ɗinnan ko ba ku san shi ba kun taɓa jin sunan shi. Allah ya jarabe ta da rashin lafiya. Mijinta abokinmu ne, ɗan kasuwa ne, yana da kuɗi sosai. Ya ɗauke ta Egypt, ina ne, India, aka yi ta yi. Ciwo fa ya kai inda ya kai. ‘Ya'yanta lokacin suna shekara tsakanin 9 zuwa ɗan sha kaɗan haka. Ta kira shi, ta ce da shi, "Wane?" Ya ce, "Na'am." Ta ce, "Zan roƙe ka alfarma guda ɗaya." Ya ce, "Allah ya sa zan iya." Ta ce, "Don Allah ka nemo wata mace tsayayya ka auro ta gidan nan." Kun ji abin bambara kwai ko? Wai raƙumi a kabat. Wallahi abin da ta faɗa ke. Ta ce, "Don Allah ka auro wata mace tsayayya, ɗalibar ilimi, ta zauna a gidan nan." Ya ce, "Me yasa?" Ta ce, "Yawwa." Ta ce, "'Ya'yan nan kaga wane shekara kaza, wance shekara kaza, wane," 'ya'yanta uku lokacin. Ta ce, "Kaga suna buƙatar mace da za ta iya tsawatar musu, saboda yanzu suna buƙatar tsawatarwa da ja a jika a wannan shekarun ƙiriniyar nasu." Kuma duk wanda ya san tarbiyya ya sani, in kana da yaro a gida da ke tsakanin shekara 7 zuwa 9, ya fi kowa yawan tambaya a gidan, ya fi kowa yawan tambaya a gidan. Kuma za ka da ɓarna. Sannan duk tambayoyin shi galibi za ka ga suna shafan mu'amala ne, mu'amala ne. Za ka ga duk ta kusan tambayan da yaro zai ma idan shekara 7 ne zuwa sama kaɗan, za ka ji mu'amala ne. In kuna da yara ku gwada ku gani, kun ma fi nin sani ai ku da kuke rainansu. To shi ne sai ce mata, ya ce gaskiya wannan abin da kika nema ba zai yiwu ba. Ta ce, "Na haɗa ka da Allah." Ya ce, "Ni ma na haɗa ki da Allah, ki yi haƙuri." Za mu kai ta makabarta ne muke wannan magana ni da shi a cikin mota, tana za mu kai ta kabari. Ta rasu, ta rasu. Na ce, "Me yasa?" Ya ce, "Malam," yawwa, sai ta ce mishi abu na biyu kuma, "Wallahi na san kana cutuwa a rashi na, haƙuri kake." Ita kaɗai ce mata. Sai ya ce mata, "Wallahi gaskiya ne, amma wancan abin da kika nema ba zan yi ba." Ta ce, "Me yasa?" Ya ce, "Saboda darajanki a wurina ya wuce wannan." Na ce mai, "To me yasa?" Ya ce, "Malam, ni yanzu na ma kasa gane wanda za ta aure ni ba saboda kuɗi ba." Ya ce, "Ni na kasa gane." Ya ce, "Akwai matar da yawa a turo su, turo su da kansu." Ya ce, "Amma ni na san kuɗi na suke hari. Ni kuma abin da ta mun a duniya, duk wanda zai sa ta a cikin damuwa a yanayin rashin lafiyanta, wallahi ba zan so wannan mutumin ba." Ya ce, "Saboda na yi imani ba abin hannuna ita take so ba." Ya ce, "Wallahi ba zai yi ba, ta yi haƙuri." Sai hadda ta rasu ne sannan sai ƙara aure. Har ta rasu bai ƙara aure ba. Wannan wafa'i ne mai kyau, wannan halasci ne mai kyau. Ran da za ta rasu mama, ana gobe za ta rasu, tana gidan mahaifinta, ta ce don Allah a kai ta ɗakinta, tana so ne ta mutu a ɗakin mijinta. Wallahi aka ta faɗa. Ta ce don Allah duk yanda jikin ne yake a lallaɓa a kai ta, tana jin ana kiran sunanta kuma tana ganin in ta amsa za ta tafi. Wallahi haka ta faɗi. Da aka kai ta lokacin Malam Muhammad Bello Al'adamawi yana raye. Ta ce don Allah a faɗa ma ɗaliban sunna, ɗaliban ilimi, ga amanan gawanta a hannunsu. Duk wani abu da aka san bidi'a ne, don Allah, don san annabi, kar a yi mata akan gawanta. Kuma ta karanta a cikin Ahkamul Jana'iz, ta ga ba a so a ɗauki gawa akan makaran da wuta ya taɓa shi, kamar na ƙarfe da aka yi walda. Ta ce a nemi makara na gwangwala a ɗauki gawanta a ciki. Tana da littafai da yawa na addini, mahaifinta yana da kuɗi sosai. Kai, bari in taƙaice muku, ɗiyar marigayi Jamil Yogurt ne.
Kun ko san shi ko? Kun san alkhairin shi ko? Kun san darajar shi ko? Kun san gudun wanda ya ba musulmi da musulunci ko? To diyarsa ce, shi ma ya rasu, Allah ka ji kanshi da rahama. Kuna ji wannan magana? Ƙarshe ƙarshe ta rasu. Da ta rasu ta ce a gaya ma Malam Muhammad Bello Al'adamawi ga gawanta na hannunsa da sauran ɗaliban ilimi. Tunawa a ciki muka ɗauki gawanta, saboda ta ce kar a sa ta akan abin da wuta ya taɓa. Santa kafet ta siya sabo, ta ce to a yi amfani da shi. Haka muka yi amfani da santa kafet ɗinta, muka ɗauke ta muka kai ta Bashamarot bayan an mata sallah. Ni ko irin mutanen da na gani akan gawanta, ni ma Allah ka ban irinsu. Wallahi mace ce, amma tabbas mutanen kirki sun halarta. So nagarta kenan, kuma ta amfanin tarbiyya kenan. Mu je mu samu wuri mu tsaya saboda masallaci lokacin sallah. Ina fata muna jin tarbiyyan a ranmu. Allah ka taimake mu. Ya ce hakika da yawan mutane sun yi sakaci saboda shagulguna wal fitan da fitintunu. Fitintunu, social media ɗin nan, satellite, wane ne, abokai, muyagun abokai. Yanzu ko ɗanki kika yara ki wani sabon aboki, bincike abokin ba. Kina ganin kai tsinke su, karki bari a nisa, karki bari a nisa su shaku, tsinke shi. Ai ita ta cika komai, shegen san 'ya'ya, ba ta bari yara su je an kiɗin ba za su zan ba. Ki gyara naki sai a bar su. Kakku yadda lalata muku yara jama'a, wala kakku yadda. Ce ba ki da zumunci, eh, annabi ne ya ce a gyara, ko ba ku gyara ba, yanzu ku ne ba ku da kirki ba ita ba. Allah ya taimake mu. Wa jahlil kathir, sannan kuma ga tsuntsa baragen jahilci na da yawan mutane suke fama da shi, min alhadi nabawiyya, da dangane da abin da ya shafi shiriyan annabi sallallahu alaihi wasallam almu'in, wanda wannan shiriyan nasa ne take taimaka mana fi tarbiyatil aulad, mu iya yi ma 'ya'yanmu tarbiyya. Wa huwa min ahammil umur, kuma gashi wannan tarbiyya fa da za mu karanta yana daga cikin mafiya muhimmancin al'amura allati yajibu alal muslim, wanda yake zama wajibi akan kowane musulmi, al'inayatu biha, ya kiyaye al'amarin tarbiyya, wattiba'uha, kuma ya rinka bibiyan tarbiyya, lima fihi, saboda abin da ke lima fiha, saboda abin da ke cikinta, min fi'lil asbab, na daga abin da yake riko da sanadi. Baka cewa ai addu'a ce Allah ka shirya mana yara dai, amin, amma sai kin yi aiki. Shiryan na biyo bayan aiki ne, haka Allah ta'ala ya faɗa, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allati arshada ilaiha annabi, wannan hanyoyin waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam arshada ya nuni zuwa gare su fi tarbiyatil aulad, dangane da tarbiyyar yara. Za ku gani cin abinci, sa kaya, magana, makaranta, duk zai kawo a ciki, duk zai kawo a ciki. A ƙarshe malai ce wa hadal kutayyib, wannan ɗan ƙaramin littafi, al-kutayyib tasgiri ne na kitab, al-kutayyib sagir, wannan ɗan ƙaramin littafi kuma ɗan mitsitsi a wurin malam kenan, muku a wurin mu littafi ne babba. Yace jama'atu fihi, na tattara a cikinsa kamar yadda za ku ji, mata yassara li, na daga abin da ya sawwaka a gare ni, min alkitab, na daga alqur'ani was sunna da hadisai, fi tarbiyatil aulad, wanda suka yi magana dangane da tarbiyyar yara. La'allahu, ina fatan wannan littafi ya kuna, ya kasance mu'inan, mai taimakawa, wa murshidan, kuma mai nuni, yana nunawa, lil walidaini, zuwa ga iyaye, yana nuna musu me fi tarbiyati auladihim, yanda za su yi tarbiyyar yaransu. As'alullah, ina roƙon Allah mai girma da buwaya, an ya ja'alahu, ya sanya wannan littafi nawa, khalisan, ya zamto tsabtatacce, kubutacce, na yi shi ne kadai liwajhihi karim, don neman fuskansa mai karamci, ai ma'ana don neman yardansa. Kama la ansa, kaman yanda ba zan gama magana ba ya zamto na manta, an ashkura shaikhana, in gode ma babban malaminmu, al-sheikh, babban malami Salih ibn Fauzan al-Fauzan, shine wanda ya yi wannan takdimi a farko da muka ji, kuma na gaya muku wane ne shi. Ala taqdimihi, na introduction, dan bayanin da yayi akan littafin, li hadha kitab, na wannan littafi. As'alullah, ina roƙon Allah madaukin sarki har wa yau, an yaj'ala dhalika, ya sanya wannan ƙoƙari da ya mini na karanta littafi na da girmama ni da yayi, fi mizani hasanatihi, a cikin sakamakon kyawawan ayyukansa. Wa yubarika lahu, kuma Allah yi ma malam albarka, fi waqtihi, a cikin lokacinsa na rayuwa, wa ilmihi, kuma Allah yi masa albarka a cikin iliminsa. Wanda ya rubuta Abdulsalam bin Abdullah As-Sulaiman, Al-mudir al-am ko lil mu'assasati da'wati al-khairiyya, ga dai shi nan abin da ya rubuta. Da haka mun yi gabatarwa, kuma lokacin da ya kamata mu tsaya yayi. Insha Allah ta'ala, a gobe idan ban yi sallan azahar a masallacin nan ba, to insha Allah ana sallah ba jimawa zan zo. Yau wannan tazaran da aka samu ne, da insha Allah za mu zo da wuri. So da haka ga 'yan Alfaruk Multimedia nan, na san za su kasa su tsare su tabbatar mun fito da wuri. Saboda haka in Allah da gobe za mu dora. Ina fatan Allah ya taimake ni kamar yadda kuke faɗi. Allah ya ji kaina in ganku da littafi gobe. In fa ban ganku da littafi ba, a guje zan rinka zura karatun kawai ta zama muhadara. Kuma
Sai mu ta ɗauka ta waya.
A ni ban yadda da waya ba mama, wallahi ban. Bari ku ji, kun ga wannan littafin da kuke gani, na karantar da shi fa tun 2019, shekara 5 ke da ke kin ga nan fa duk rubuce rubuce na ne. Kin gani, hana ido na bacci nake ta bincike. Ki duba, kina hangowa daga nan ku. To ya za ki zo da waya ni in yi wannan aikin kuma mun ai ko wallahi ki nemo mama.
To zan ɗauki naka.
Na aha, in na wai za ta ɗauki nawa, zan nemo miki inda wannan ne rikicin. Jama'a, za mu takaita a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ta'ala ya fi mana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.